Muna yi ma mutanen jihar Katsina godiya. Godiya dai na farko, muna godiya ga Allah da ya sa muka yi tafiyar lafiya muka dawo lafiya. Tafiya ce muka je ta hutu da kuma neman lafiyarmu. To Allah ya sa mun huta kuma Allah ya ba mu lafiya. To don haka mun dawo da ƙarfinmu da zilla na cewa muna da ƙoƙarin mu ga cewa mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Farko zan yi godiya ga wanda ya riƙe jihar, His Excellency Faruk Lawal Jobe, da ya yi riko-riko na amana kuma ya yi kwakin kwalkwadon shi abin da yake iya yi na ganin cewa ya kawo sauƙi a jihar nan. Ina godiya ga majalisa da shugaban majalisa, ina godiya ga 'yan majalisar zartarwa da sauran shugabannin sassa da kuma al'ummar jihar Katsina wajen haƙuri da kuka nuna da juriya. Gwamnatin jihar Katsina tana sane da cewa al'umma suna jin jiki akan wasu matsaloli na rayuwa. Amma kuma gwamnatinmu tana ƙoƙari kamar yadda mutane suka gani a baya da kuma abin da muke ta shirin yi domin ganin cewa an ƙara samun sauƙi ga al'umma kuma al'umma sun samu ingantaccen rayuwa. Muna godiya ga mutanen Katsina akan wannan zanga-zanga da aka yi. Mutanen jihar Katsina sun nuna ɗa'a, sun nuna goyon bayansu kuma sun nuna jin daɗinsu ga abubuwan da gwamnati take yi ta jiha, wanda kuma ba za mu basa ba kuma za mu ci gaba da abin da ya dace. Kusan dawo wannan da ne ina da niyya in zagaya yankunan nan guda uku, in sadu da al'ummar jihar Katsina, in nemi ra'ayinsu, mu ji ta bakinsu, mu ji kokensu, mu ji damuwarsu, domin mu dawo mu zauna mu yi tsari wanda zai kawo mu mutanen jihar Katsina sauƙi. Kuma muna godiya ƙwarai ga sarakunanmu, muna godiya ga malamanmu, muna godiya ga abokan siyasarmu, muna godiya ga al'ummar jihar Katsina akan juriya da haƙuri da suka nuna mana a gwamnatinmu da kuma ƙauna da soyayya da suke nuna mana. Ba za mu mance da wannan ba har abada a rayuwarmu. Kuma yana tabbatar muku da cewa mun dawo da ƙarhinmu, insha Allahu za mu fuskanci aikin da ke gabanmu. Abin da muke kira ga mutanen jihar Katsina, su ba mu haɗin kai da goyon baya da suka saba, kuma su taya mu roƙon Allah, Allah ya ba mu ƙarfin warware matsalolin nan da suke damunmu. Mun san da cewa akwai matsaloli na tsaro wanda har yanzu Allah bai kawo mana ƙarshen su ba, amma ana ƙoƙarin iyaka abin da ake yi, kuma ba za mu fasa ba. Yanzu haka akwai wasu ƙananan hukumomi da muka ƙara zaɓen yaran da za mu ɗauka mu haɗa su da wa'annan 'yan Katsina Community Watch, mu ƙara inganta rayuwarsu da kayan aiki da abubuwa, domin mu ga yadda za mu yi su haɗu da soja da 'yan sanda domin kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da suke fuskantar mu. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Katsina. Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba mu haƙuri da juriya, mu kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen tafiyar da mulkin da ya ba mu. Kuma mutane a ci gaba da ƙara haƙuri, muna nan muna tsare-tsaren da za mu ga cewa mun kawo sauƙi ga rayuwar mutane gwargwadon abin da muke iya yi, gwargwadon kuma abin da Allah ya ba mu iko yi.
Mai girma gwamna, bacin ka dawo an ganka ka tafi ƙasar China, wasu al'ummar jihar Katsina musamman na karkara za su.
To daga ƙarshen hutuna daga ƙasar Saudiya mun wuce ƙasar China. Mun je ne domin abubuwa da suka shahi harkar noma. Mun fahimci cewa a jihar Katsina mutanen ta kashi 90% manoma ne. Kuma duk yadda kake son ka fidda mutane daga cikin talauci, to ba za ka iya fitar da su daga talauci ba sai ka inganta sana'ar da kashi 90% na jihar suke. Wannan ita ce noma. Kuma alhamdulillahi bana Allah ya ba mu damina mai albarka, kuma Allah ya sa har wuraren da ba a nomawa a baya a bana an noma su. A garuruwan da da ba a iya noman nan Allah ya sa an yi, kuma ga alamun da muke gani Allah ya anshi addu'o'in mutane, ya wadata su daga cikin halin da suke ciki na wannan tsanani. Kuma shi yasa muka je, niyyar mu shine za mu sawo injina na tarakta, za mu sawo sauran muƙarrabanta, za mu sawo combine harvesters, za mu sawo hand tillers, wato wanda ake huɗa hannu da shi, saboda yanzu mafi yawancin masu galmar shanun, saboda wannan ta'addancin da ake basu da galmar, ba za su iya harka da ita. Za mu sawo abubuwa suna da dama da za mu sawo wanda za mu yi aiki da su. Niyyar mu kowace ƙaramar hukuma za mu kafa abin da ake ce mechanized center. Center nan za mu yi ta ne domin wannan abin da muke so, muna son mu taimaka ma talaka ne da ƙananan manoma da manyan manoma. Mun fahimci cewa aka sawo tarakta aka raba wa mutane, wata ma baka ƙara ganin ta a jihar Katsina. So muna son mu aje su, mutane su zo su ansa haya da ƙaramin kuɗi, su je su yi aikin gonarsu su dawo. Haka za a yi domin kowa ya samu, ƙarami ya samu, babba ya samu, domin mu ga cewa an bunƙasa ƙasar da abinci wanda kowa zai ji daɗin rayuwar shi. Kuma za mu sauƙaƙa wa mutane kamar taki bana da muka raba, mun raba taki wanda duk jihohin da ke Najeriya ba jihar da ta sayi takin da jihar Katsina ta saya. Taki ne muka saya na wajen 21 billion, kuma wannan takin an kai shi kowace runwa. Kuma yadda aka raba takin an nuna adalci, kuma manoman da ya kamata su samu takin sun samu bakin gwargwado. So insha Allahu in muka kawo wannan harkar kuma ta mechanization, aka tallafa wa mutane akan wannan. Sannan kuma akwai injinan famfunan ruwa masu sola da kuma manyan tsari na irrigation shi ma da muke son mu kawo, wanda zai kasance muna yin noma a wata 12 a cikin shekara, wanda zai rage wa mutane wahalhalu na zaman banza da kuma cewa sai wata 3 kaɗai za su riƙa morar gonakin da suke da su. Wannan insha Allahu duk wata fadama da muke da ita jihar Katsina da za a iya noman rani za mu buɗa ta, kuma za mu taimaka ma wa'anda suke da niyyar su yi noma. Wannan duk muna yi ne domin arzikin mutane ya inganta, abinci ya wadata, talauci ya rage. To in muka ga address wannan issue ɗin, in dai kana son gwamnati ta taimaka ma talaka, taimakon kuma ya je mashi direct a inganta noma, domin shi ne kashi 90% na mutanen jihar Katsina suke amfana da shi. So in Allah ya yarda, gwamnatin jihar Katsina tana son ta yi investing a wannan ɓangaren wajen miliyan 30,000, that is 30 billion muke da niyya insha Allah za mu kashe shi a wannan ɓangaren, domin ganin cewa mun kawo wa'annan kayayyakin da za su taimaka wajen bunƙasa arziki. Kuma mun gode ma Allah, bana har gonakin da ba a nomawa a baya an noma su, kuma alamun da muke gani insha Allahu za a samu damina mai albarka. So fatan da muke mutanen jihar Katsina, yadda suka yi haƙuri da mu, suka nuna mana ƙauna, suka nuna mana soyayya, to muna godiya ga Allah, kuma muna son su ci gaba da ba mu haɗin kai da taimako da addu'o'i da sauransu. Kuma yadda aka zo aka tare mu, wanda ba mu yi zato ba, mun gode ma Allah, kuma mun gode ma mutanen jihar Katsina, kuma mun gode ma mutanen da muke aiki tare da su. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙoƙarin tsare mutuncin talakawan jihar Katsina da tsare dukiyarsu da tsare masu mutuncinsu. Kuma muna maku godiya 'yan jarida, kuma kun taka rawa ta ƙwarai lokacin da aka yi zanga-zanga nan wajen kawo ƙarshenta. So muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya da albarka a jiharmu. Mu kuma Allah ya ƙara mana imani da tausayin talakawa a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.